7 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, ga kanin labaran duniyar. Ƙungiyoyi a jihar Kwara sun buƙaci shiga tsakanin mahukunta don sako mutane fiye da 170 da 'yan bindiga suka sace a jihar. Kotun Koli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da ke neman soke rijistar jam'iyyar ADC. Ƙasashen Spain da Faransa na ci gaba da kwashe dubunnan mutane a wani yanayi da wutar daji ke ci gaba da ta'azzara. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya, ƙungiyoyin raya ƙaramar hukumar Kayyama da ke jihar sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara azama don ceto mutane fiye da 170 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙazamin hari da suka kai wa garin Woro cikin watan Fabrairun da ya gabata. Ƙungiyoyin sun yi wannan kira ne a taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka gudanar a Abuja. Farfesa Umar Semo shine kakakin gamayyar ƙungiyoyin, ga kuma abin da yake cewa.
Garuruwa da dama da ke ƙananan hukumomin Kayama, Baruten da kuma makociyar Borgu sun sha fama da munanan hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Tun daga farkon shekarar 2026, bayanai daga waɗannan garuruwa sun nuna cewa an kashe sama da mutum 500, an kuma ƙone tare da rusa ƙauyuka baki ɗaya, yayin da dubban mutane suka rasa matsugunansu da hanyoyin samun abin dogaro da kai. A daren 3 ga watan Fabrairun 2026, 'yan ta'adda sun kai hari garuruwan Woro da Nuku, inda suka kashe sama da mutum 200 tare da yin garkuwa da fiye da mutum 170. Cikin waɗanda aka sace akwai mata masu shayarwa da ƙananan yara. Tun daga lokacin kuma ba a samu wani sahihin bayanai game da halin da suke ciki ko kuma inda suke ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Kwara da kuma hukumomin tsaro da su gaggauta ceto mutane 176 da aka sace ba tare da wani sharaɗi ba.
Fassarar kalaman Farfesa Umaru Semo. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su gaggauta farauto maharan garin Naridon na ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna da aka sace, wato da suka sace mutane kusan 30 a jiya Litinin. Cikin umarnin na Tinubu, ya kuma nemi jami'an tsaron da su ceto ilahirin mutanen da 'yan bindigar suka sace. Da yake aikiwa da saƙon jaje kan wannan hari ga iyalai da 'yan uwan waɗanda abin ya shafa baya ga gwamnan jihar Uba Sani, Tinubu ya bayyana harin da zunzurutun keta daga ɓata garin da ya ce jami'an tsaro na aiki tuƙuru don kakkaɓe su. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ta yi watsi da ƙara da ƙungiyar tsaffin 'yan majalisun dokokin ƙasar ta shigar da ke buƙatar a soke rijistar jam'iyyar adawa ta ADC da kuma wasu ƙarin jam'iyyu guda huɗu. Wannan sabon hukunci ya soke wanda babbar kotun tarayya ta bayar a baya da yi umarci INEC ta ƙwace lasisin jam'iyyun. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun farko jam'iyyar ta ADC ce ta ɗaukaka ƙara bayan da babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin cewa bata bi dokokin Najeriya wajen kafa kanta a matsayin jam'iyya ba, don haka ta umarci INEC ta ƙwace lasisinta. Bayan hukuncin da alƙalan kotun uku ƙarƙashin mai shari'a Abba Muhammad suka yanke, Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, hadimin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, ya ce.
Tun da aka yi wannan jam'iyya ta haɗaka ta ADC, a hankalin wannan gwamnati na APC ya tashi, kuma ake ta amfani da hanyoyi na ganin cewa an rage wannan jam'iyya karsashi, musamman wajen yin yunkuri da amfani da kotu. Abu ne wanda muka yi maraba da shi kuma muke ƙara yabawa wasu daga cikin waɗannan alƙalai waɗanda suka tsaya da gaskiyarsu wurin tabbatar da ganin cewa wannan dimokuraɗiyya ta tsaya da ƙafarta.
Bisa dokokin Najeriya dai, masu ƙara na da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, don haka muka tuntuɓi lauyan ƙungiyar tsafin 'yan majalisar Yakubu AH Ruba.
A matsayina na lauya
Ni aiki aka bani, kuma na yi wasu waɗanda nake wa aiki bayani a taƙaice kafin mu samu cikakken hukuncin kotun a rubuce. Ko da yake mun ɗan saurari bayanin dalilan da suka bayar, mu ma a tunaninmu ba su yi daidai ba. Amma dai umarni ne muke jira ga su wanda muke wa aiki, ko mu je kotun sama ko kuma a'a.
Jam'iyyun da ake takaddama a gaban kotu kan ingancin lasisin su sun haɗar da ADC da Accord da Zenith Party da AA da kuma AP. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a nan kuma wani hari na daban can a jihar Benue ya kashe mutane 14 a wani ƙauye baya da 'yan bindiga suka wato ɗauki da makamai suka yi wa gonakin jama'a auni tare da lalata amfanin gona da kuma kashe mutanen.